Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda ya tsara. Muna muku barka da shigowa wannan shafi namu mai tarin albarka na Hausa News. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Bidiyon Bello Muhammad Bello BMB wanda ya murtani akan bidiyon tsiraicin na 'yan matan Kannywood. Shahararren ɗan wasan Kannywood Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da BMB, a cikin wannan bidiyo jarumi Bello Muhammad Bello shine dai wanda aka fi sani da BMB, ya so ya yi magana da harshen Turanci, amma sai ya ga ya fi sauƙi ya yi da harshen Hausa, saboda harshen Hausa shine harshe namu na gida. Yana faɗi cewa ya daɗe bai yi posting a shafinsa na Instagram ba, domin ya kasance yana cikin fushi da ɓacin rai kamar yadda wasu suke ciki. Ya ci gaba da gabatarwa yana cewa yana so yau ya yi magana akan mutanen da ba su da buri, kullum sai ganin sun yaɗa abin da bai kamata ba. A matsayinmu na musulmai mu sani cewa yaɗa abin da bai kamata ba bai dace ba, saboda mun san daidai kuma mun san ba daidai ba. Idan zan kawo muku gabatarwa, kafin na fara shirin wasu kan yi kewar cewa abubuwan da ake yi bai dace ba, kuma hakan yake. Domin tsari ne na addinin Musulunci da yake faɗa ka faɗi mai kyau ko ka yi shiru, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, wannan magana haka take. To Bello Muhammad Bello ya yi magana akan wannan abin da ake bai kamata ba. Ya haka yan uwa musulmi ya kamata mu gyara domin mu cimma burinmu a rayuwarmu ta duniya. Bello Muhammad Bello ya ƙara da cewa idan zan kawo muku gabatarwa, kafin ya fara yi musu wankin babban bargo sai na cika shafukan, amma ga bidiyon na ku kalla. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Alright, ladies and gentlemen, my name is Bello Muhammad Bello, aka General BMB. Ko da ke turancin ma an fasa domin yau gaskiya raina a ɓace yake. So for the listening pleasure of each and every one of us, I think I will speak in my mother tongue, which is Hausa, saboda kowa ya fahimta. A gaskiya na ɗauki lokaci ban yi post a Instagram ba, ba don kuma ba saboda ina cikin ɓacin rai kamar yadda mutane da yawa suke cikin ɓacin rai. So abinda nake so na yi magana a kai a nan shine ya kamata mu san cewa mu mutane ne wanda muke da addini, mu mutane ne wanda muka san daraja da haƙƙi da kuma hukunci a irin na Ubangiji da kuma abin da Ubangiji ya faɗa a kowane lokaci. Ko da Christian ne kai ko musulmi ne kai, ka san menene ya dace, ka san me Allah baya so. Abin da nake so yi magana, ina so na yi magana ne yau akan mutanen da ba su da wani buri illa a ce wai yau sun fito suna kira akan cewa wasu burinsu gaba ɗaya ba kuma ba ne a rayuwa shine ya za a yi su samu wani nakasu da yake tare da wani ɗan uwansu wanda yake ɗan adam ne domin su tozarta shi, su ɗauki bidiyo ko kuma wasu hotuna da suke nuna tsiraicin mutum ko wani abu da aka yi na baɗala, ko kuma bi wannan abun an yi shi, ko kuma a sanayya ne, ko kuma a jarabawa ce ta zo, ko kuma abu kaddara ne wanda mutum you cannot escape your destiny idan ya faru da kai. Sai kawai ka ji wani ya kun ɗauka kun yada a duniya ba don kuma ba don ku blackmailing ko kuma ku ɓata wani ɗan uwanku. To me dalilin da yasa za ka so kai a ce ka ɓata ɗan uwanka ko ke a ce kin ɓata ɗan uwanki akan menene?
Kun san menene tsiraicin ɗan adam? Kun san tsiraicin ɗan adam da wanda ya tsiraicin idan har ya yi domin a gani ne, ko kuma ya yi domin yana tunanin cewa wannan abin da ya yi ba komai ba ne, kuma babban kuskure ne aka yi baɗalan nan. Sannan kai kuma ka ko kuma ke kika ɗauki baɗalan kika watsa a duniya, ko ka ɗauka ka watsa a duniya, har wasu na bin su a Twitter da Instagram da komai. They will just asking a turo musu link ɗin abin su nuna ko su kalla. Dan me yasa zaka so ka kalla haka? Dan me yasa zaka so ka kalli tsiraicin ɗan adam? Dan me yasa zaka so ko ki so ki tozarta ɗan adam wanda Allah Ubangiji ya karrama shi da kanshi, ya faɗa ya karrama ɗan adam, ka nuna tsiraicinsa? Kai da kake yaɗa baɗalan, ka sani cewa laifinka ya fi wanda ya aikata wannan baɗalan. Sannan duk wani ɗan adam da zai kalli wannan abin na baɗala da ka tura, ka sani cewa yana shiga cikin wannan mizanin naka, account ɗinka na zunubi suna taruwa. Tana iya yiwuwa fa shi kansa wanda ya wannan abin watakil ya tuba wa Allah kuma Allah ya yafe mishi, kuma tana iya yiwuwa ya sani, tana iya yiwuwa bai sani. Sannan kuma wannan videos da kuke turawa na yan uwanku a tsirara ko wani abu, ku kuna ganin abin birgewa ne. Saboda haka tambaya ta a gare ku shine, shin kai ka san a inda zaka mutu? Kai ka san me yake ƙunshi a cikin littafin kaddararka? Wallahi tallahi baka san me aka rubuta maka a kaddararka ba. Sannan kai baka san a ina zaka mutu ba, baka sani ba. Ka mutu akan hanya, ka mutu a wani waje, kai mutuwar walakanci, duk baka sani ba, saboda la ya alimul gaibi illallahi. Allah shi ya tsara abunsa. Kullum fata da ya kamata dan adam ya ringa kansa shine, ya za a yi ka mutu kana cikin sutura, ka mutu kana cikin mutanen da Allah yake farin ciki da su, ka shuka alkhairi, saboda numfashinka da komanka yana hannun Allah. Kuma mutuwa bata bar yaro ba, bata bar jinjiri ba, bata bar wanda yake ciki ba, bata bar babba ba, bata bar tsufanka ba, bata bar kowa ba. Saboda haka wannan ya kamata ku yi tunani. Wallahi tallahi idan a ce ni ba na son kowa da rama, da na muku addu'a cewa abin da kake yi, wannan abu da zaka tura wani ya gani ko ka ajiye a wayanka, ya zama na cewa daga daidai wannan lokacin Allah ya ɗauki ranka ka bar duniya. Dan Allah dan annabi, menene zaka gaya wa Allah? Sannan kuma wani gado kai ka bar wa iyalinka? Don wannan abin da ka bari a cikin wayanka yana nan ya shiga cikin gadon iyalinka. Na farko iyalinka za su rena ka, sannan za su gane cewa kai ba mutumin kirki ba ne ko da kai wane ne. Sannan kuma Allah ba zai bar ka ba a ko ina. Abinda nake so muku gargaɗi a kai kenan. Shin mata ina kai tabbatar da cewa videos ɗin da ka tura ko kuma a hotunan da ka tura, wannan hotunan zina aka je ana yi? Kaga mutum ya taho ko kaga mutum tsirara, ka sani cewa a'a, a CCTV camera ne ɗauka, ka sani cewa ko makiya ne suka mounting camera dan su ɓata wannan mutum, baka sani ba. Shin ka koma ka gane menene hukunci na zina, sannan ya ake yi a kama mutumin da aka ce mazinaci? Cewa fa aka yi sai ka je gabas, yamma, kudu, arewa, ka ɗibo mutane shaidu, ka zama na hudunsu, wanda su za su zo su certifying cewa sun kama su turmi bisa taɓarya. Sai baka gani ba, sai ka yanke wa kanka hukunci saboda baka da lissafi, baka da tunani. Idan wannan abin bai faru da naka ba, to zai, in bai faru da kai ba zai faru da naka, in bai faru da naka ba zai faru da wani dan uwanka ko yarka ko ɗanka ko iyayenka ko wasu naka, baka sani ba. Saboda haka ya kamata mu zama masu tunani, mu zama masu kyautata alkhairi, kuma in mun ga wani abu da ya saba ko wani abu da bai kyau ba wani ya aikata, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma fa mai laifi ne, ka sani kai mai laifi ne. Babu wani mutumin da bayi da laifi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kadai ma'asumi. Wallahi tallahi ka sani, fa in lam takun tarahun fa innahu yaraka. A duk laifin da kake yi, idan kana boyewa a cikin rami kai, to Allah yana kallon ka. To kai ba mai laifi ba ne? Idan kai ba mai laifi ne, ka fito ka ce kai ba mai laifi ba ne. Idan baka shan giya ko ƙwaya ko wani abu na maye, wallahi tallahi wani kana yin caca. Idan baka yin caca, kana yin gulma. Idan baka gulma, kana yin ƙarya. Idan baka ƙarya, kana tauye mudu. Idan baka tauye mudu, to kana wani abu na sabo.
Kai kuma kana so ka mutu a cikin sabon ne? Abin da nake so shine, da farko ni shawaran da zan baku shine, duk wanda yake da waɗannan irin videos da ake turowa, a'a na wani ne, a'a na wata ne, a'a wani abu ne, a'a wasu 'yan siyasa ne suka hada, duk baka sani ba. Kuma a hukunci na zina shine, duk idan ka kira shaidun nan uku suka zo suka ce sun gansu suna kan yin zinan, sannan na ƙarshe ko kuma abin nan ya zo ya ce a'a shi fa ya zo ya gani a yana tsakankanin ƙafafuwanta ne ko wani abu, ko ya gansa tsirara sun gama, wallahi dukan ku sai an muku hukunci bulala 80 80 saboda kun yi shaidan ba shi ne ba. Allah shi kaɗai, shi kaɗai ya sani cewa ya hukuncin abin yake. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin shi da ya tambaye shi, ya Rasulullahi, me zan yi idan na kama matata tana zina? Manzo Allah ya ce sai ka je gabas, yamma, kudu, arewa, ka nemo mutane ka zama na huɗu, su gani, su shaida, su kama su bisa tabarya. Sai ya ce ya Rasulullahi, kafin na je in dawo tana iya yawa sun gama. Manzon Allah murmushi yayi, saboda Allah shi kadai ya bar wa kansa sani akan wannan al'amarin da ya faru. Kama sani cewa shi giba da yi da mutum da gulma da abin da kake, an ce mana gaba ɗaya ya fi laifin zina, algibatu ashaddu min zina. Baka sani ba me kake yi. To idan kai kana son ka san hukunci na musulunci ko kuma kana so ka gane shi ne, da farko ina baka shawara cewa ka je ka yi bincike, sannan ka kasance mutumin da zai san wane ne Allah. Idan ka je ka yi bincike ka gane wane ne Allah, a daidai wannan lokacin har ka gane waye Allah, to a lokacin za ka samu imani a cikin zuciyarka. Idan ka samu imani a cikin zuciyarka, imanin ya cika, kaga ka san Allah kenan. Daga imani, in ka samu imani a cikin zuciyarka, zaka kasance irin mutanen da za su zama su ne muminai. Idan ka zama mumini, a wannan lokacin ka kusanci fadar Ubangiji. Idan ka kusanci fadar Ubangiji, abin da ake so shine ka yi addu'a ka mutu kana cikin masu imani, saboda shedan ba zai barka ba, zai iya zuwa ya sa rauni a cikin imaninka. Ka mutu cikin masu imani shine idan ka yi haka. Amma abubuwan da suke faruwa shine mutane mu ba mu da tunani, sai dai mu yaɗa wani abu. Shawarar da zan baku shine, in kana da shi a cikin kamaranka, ko a ina ne, ko a archive ka ajiye, ko a ina ne, ka gaggauta deleting wannan abun. Allah zai farin ciki da kai. Kuma idan ka bar wannan abun, sai ma ka samu lada, saboda Allah yana iya ba da lada ga mutanen da suka yi tuba, tuba na gaskiya. Idan kai haka ka tsira, sai ka ta addu'a ka mutu a cikin musulunci, a cikin masu imani. Amma idan ka ce ba za ka yi haka ba, za ka ce za ka yaɗa, ka tona asirin ɗan uwanka, ba ka san inda za ka ƙare a duniya ba. Kullum dinga yi wa ‘yan uwanku kyakkyawan zato. Ni na yi wannan abin ne saboda ni na gaya muku gaskiya, na fitar da bayani na, in gaya muku gaskiya. Ni ina magana a yanzu ga kamar raina a ɓace, hakika raina a ɓace yake. Wallahi tsiraici ko wanda ba ma addini ɗaya da shi, ba zan iya ɗauka in kalla ba ko in tura wani, har abada ba zan yi haka ba. Ba don komai ba, saboda ni ma ban san inda zan ƙare ba. Ni ma fata na shine in gama da duniya lafiya. Idan muka gama da duniya lafiya, mun yi nasara a rayuwarmu. Wannan shine ni iya shawaran da zan iya bayarwa ga waɗanda suka faɗi suke son neman shiriya, su samu tsira daga wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda in kai haka ka ci gaba, in kai haka ka taimaki kanka. Ni ba malami ba ne, ni almajiri ne wanda ya san ya kamata daidai gwargwado, kuma wanda zai iya faɗan abu daidai gwargwado akan irin abubuwan da yake faruwa. Mu san darajar kanmu, mu ji tsoron Allah, mu ƙaunaci Allah, mu yi ƙoƙari mu zama masu imani, mu yi ƙoƙari mu kusanci fadar Ubangiji. Wanda ya zama mai imani, ya zama mai imani, to zai iya kusantar fadar Ubangiji domin ya shiga cikin sahun muminai. Amma daga daidai wannan lokacin da ka shiga sahun muminai, shedan fa ba zai barka ba, zai ta binka ya za a yi ya batar da kai. You have to shame shaitan, ka shaming din shi, ka kasance kana da ƙarfin zuciya ko da kuɗi Ko babu kuɗi, ka zama mai ra'ayi kuma ka zama mai ƙaunar Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye abubuwan da Annabi ya ce ka bar su, wanda Allah ya yi mai izini da ya gaya muku ku bar su. Wannan shine maganan da zan iya faɗa a wannan lokaci ga ku mutane, ko kuma ke da kike bayyana waɗannan abin kina yaɗa. Ubangiji Allah ya fi mana baki ɗaya, Allah ya shirar da mu ta farki madaidaici, sannan Allah ya ƙara mana ƙaunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana sa mutum ya kasance mai imani, yana sa mutum ya hau turba na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da fiyayyen halitta. Da wannan nake cewa da ku, ku huta lafiya. Allah ya mana albarka, Allah ya taimake mu, Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku almajiri Bello Muhammad Bello, wanda aka sani da General PMB for PMB. Da fatan za mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Nagode, Allah ya saka da.